أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka kawo maku a wannan ranar shine sirrin iza ja'a, wato wanda ake yin nafila na iza ja'a na samun manyan kuɗi da yardan Allah. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin, kuma kamar yadda za mu yi bayani a gaba, in dai buɗe kake so, kana so Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe maka hanyoyi na arziki masu yawan gaske, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, za ka ji daɗi kuma za ka yi mana addu'a, za ka gode wa Allah kuma za ka yi mana addu'a da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suna so su bincike taurarin su, to insha Allah ga dama ya samu. Idan kana so ka bincike taurarinka, za ka iya tuntuɓan mu a kan namba wayan mu, ko ka tura mana sako a kan comment section don neman ƙarin bayani akan yadda za yi har a yi maka binciken. Amma wannan binciken za a yi maka ne wato akan hanyoyi inda ya kamata ka bi har ka samu nasara a rayuwa, kuma da abubuwan da ya kamata ka kula da su don ka samu nasara a rayuwa, da abun da ya kamata ka ringa yi don ka samu nasara a rayuwa. Ina so a san cewa Allah shi kaɗai ne masani akan al'amura bayinsa, amma shi ne ya ce wa ma utitu min ilmi illa qalilan. Daga cikin wannan kaɗan inda Allah ya bayar shi ne za a warware wannan matsala na rayuwa. Allah ban ya samu dace. Amma idan kafin ka yi mana magana sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka, wato date of birth, ranar da aka haife ka da wata da shekara. Idan ka san wannan, za ka iya yi mana magana ta waya, ka kira mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a comment section. Amma in dai baka san wannan date of birth ɗinka ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan na mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin nafila raka 14, sallama bakwai. Idan ka yi raka, a kowace raka biyu za ka ringa yin sallama. Raka biyu biyu za ka iya yin sallama. Sallama bakwai zai kasance kenan. Amma idan ka fara, bayan in ka yi alwala, ka sa kaya mai kyau, ka samu turare mai kamshi, ka shafa a jikinka, sannan sai ka tada nafila raka 14. Raka ta farko da raka ta biyu, bayan Fatiha sai ka karanta iza jaha nasrullahi wal fath zuwa ƙarshe, ana karanta kafa 13. Da raka na farko da na biyu kafa 13 uku za ka karanta iza ja'a. Ka san za ka yi sallama kenan. Idan ka tashi raka ta huɗu, uku, a raka ta uku da na huɗu za ka karanta Fatiha kafa 1, sai ka karanta iza ja'a kafa 11. Wato raka ta uku da na huɗu, Fatiha kafa 1, iza ja'a kafa 11, sai ka yi sallama. Raka ta biyar da na shida, Fatiha ɗaya, iza ja'a kafa 9.
Na biyar da na shida za ka karanta Fatiha ɗaya, Iza Ja'a kafa tara, sai ka yi sallama. Na bakwai da na takwas, bayan Fatiha ana karanta Iza Ja'a kafa bakwai. Ana karanta Iza Ja'a kafa bakwai bayan Fatiha, wato na bakwai da na takwas kenan, raka na bakwai da na takwas shine za a karanta Fatiha ɗaya, Iza Ja'a kafa bakwai a kan kowanne raka, sai ka yi sallama. A raka na tara da ta 10, bayan Fatiha ana karanta Iza Ja'a kafa biyar. Idan ka yi tahiya sai ka yi sallama. Raka na 11 da na 12, bayan Fatiha ana karanta Iza Ja'a kafa uku. Iza Ja'a kafa uku. Da na 11 da na 12 kenan. Fatiha ɗaya, Iza Ja'a kafa uku. Sai ka inda ka yi zauna ka yi tahiya sai ka yi sallama. Raka na 13 da na 14, bayan Fatiha sai ka karanta Iza Ja'a kafa ɗaya tak. Da na 13 da na 14 kenan, bayan Fatiha sai ka karanta Iza Ja'a kafa ɗaya, sai ka yi sallama. Idan ka yi sallama, sai ka kara shafa turare mai kyau. Za ka iya nema kamfani ko Alkalin Goma, turare mai kamshi ake so dai. Nan sai ka yi Miftahul Amal, wato istighfar kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Bayan haka sai ka yi wannan, sai ka yi karatun Iza Ja'a kafa 13. Idan ka yi karatun Iza Ja'a kafa 13, sai ka roƙi abin da kake so a wajen Allah. Za ka yi roƙi fatahi da buɗi na harkoki da sauransu. Idan ka gama sai ka kara karanta Ya Latifu 129, sai ka ƙara roƙin Allah lutufi da abubuwan da kike so. Na'am, idan ka gama sai ka karanta Ya Fatahu 489, sai ka kara yin addu'a, ka roƙin Allah fatahi da abin da kake so. Sai ka ƙara karanta Ya Wahabu kafa 14, sai ka ƙara yin addu'a, ka shafa, ka roƙa Allah abin da kake so. Ranar Lahadi ake fara wannan aikin. Ranar Lahadi ake fara wannan aikin, kuma za a yi shi tsohon sati ɗaya. Idan ka gama sai ka samu, in dai kana da ƙarfin yanka ka yanka, in ba ka da ƙarfin yanka ko abinci za ka ɗan yi, sai ka yi sadaka da shi. Insha Allah bayan idan ka yi wannan aikin za ka ji daɗi sosai, kuma za ka gode wa Allah, kuma za ka yi mana addu'a. Wannan sirrin yana da ƙarfi sosai, yana da tasiri. In dai harkokinka ya ka rasa yadda za ka yi, kuma in dai ka rasa yadda za ka yi game da al'amari na rayuwarka, kuma ka tabbatar ba sihiri ko wani jifa a jikinka, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, za ka yi farin ciki. Na'am, Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayan mu ko a tura mana sako a kan comment section. Insha Allah za mu ba ku amsa. Kuma amma kar a tura sako a WhatsApp. Za ka iya kira mu ta WhatsApp, amma kar ka tura sako, domin idan ka tura sako zai iya kasance ba za mu samu duba sakonka da wuri ba. Allah ban ya samu dace. Kuma in dai wannan shine farkon shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share ne dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara, ya kawo mana lutufi da dafa'i masu albarka, hanyoyi na samun alkhairai masu albarka dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.